To fa, har yanzu wato tsugune bata ƙare ba, kasancewar Najeriya ana ɗan yin tufka ana warwara ne. Wato kwana-kwanan nan ne inda sojojin wato Benin suka fidda sanarwar cewar sun ƙwace mulki, inda suka fito wato gidan talabijin suke bayanin sun ƙwace mulki. To amma inda tsugunan take bata ƙare ba shine inda shi kuma a nan Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya tashi wato jiragai da jami'ai da kayan aiki na zamani, inda suka nufi wato Benin ɗin. Bayan zuwan su Benin ne, zuwa wani lokaci inda aka yi ta shawagi, sai aka fidda sanarwar cewar ai an ma ƙwace mulkin daga hannun Benin, kuma an mayar da shi wato hannun farar hula kamar yadda yake. Amma kuma yadda asalin abin yake a yanzu kuma shine wato sojojin Benin har yanzu suna nan riƙe da wannan mulkin, ana ta dai ba ta kashi, kuma sannan babu shiga babu fita wato a Benin a yanzu a halin da ake ciki. Sai kuma aka sake tsirowa da wato wayannan sojojin da suka yi juyin mulki a Benin da cewar su zo su ba da mulki a inda yake, sabida haka su faɗi duk ƙasar da suke so za a fidda su, za a kai su, kuma za a ba su maƙudan kuɗi. Wannan shine asalin yadda ake ciki wato a yanzu a Benin kenan. Amma dai ba dan an rasa yadda za a yi ba, ya za a ce ana kuma lallaɓa shi wanda ya ƙwace mulki, ana cewa ya ba da mulki ko kuma ya faɗi duk ƙasar da yake so a je a kai shi ya zauna, a ba shi maƙudan kuɗi? In dai har an karɓo kamar yadda ake ta jita-jita cewar an karɓe mulki daga Benin, an kuma karɓo shi an dawo da shi hannun da yake wato dimokuraɗiyya, to ya za a zo ana irin wannan bayanin? Amma dai abu guda ne, su wato sojojinmu na Najeriya ana can ana ta wannan zagaye-zagaye ɗin, babu shiga babu fita a Benin a yanzu. Wato ku masu sauraro, abin da nake so in ji shine, idan ku ne mutanen Benin da kuka karɓe wannan mulkin, shin za ku dawo da mulkin ne a kai ku ƙasashe a baku kuɗaɗe masu kyau ku huta, ko kuwa ya za a yi? Amma ni a iya gani na shine idan har suka ba da mulkin, wallahi to fa sun riga sun saba gawarsu ma ba lallai a gani ba, saboda sun yi juyin mulki, an musu dabara kuma an karɓe. Wannan shine asalin abin da yake faruwa. Ku biyo mu inda za mu ci gaba da kwakwalo muku ainihin asalin abin da yake faruwa, ba wai a zo a rinka cewa an karɓe mulkin an mayar da shi hannun da ya fito ba. Ba haka al'amari yake ba. Har yanzu ba shiga ba fita a Benin. Ba don haka ba, ya za a ce kuma an ƙwace? In har an ƙwace, to za a yi ƙoƙarin clearing ɗin garin ne, gari.